Duka 'yan siyasa suka sani, duka jama'a suka sani. Gidaje irin wannan, tun daga kan masu unguwanni, dagatai, hakimai, sarakuna, limamai, duka jama'a ne sani. Kuma kowa namu ne. Kuma ba laifi ba ne da kowane ɗan ƙasa ya nemi kowace irin kujera da yake ganin ya cancanta. Illa almuhim, kowa dai ya san Allah ke ba da mulki.
Ɗan sarki ya daɗe.
Muna jawo hankalin duka 'yan siyasa. Idan Allah ya sa an yi zaɓe yadda ya kamata kuma an yi shi lafiya, an gama lafiya, wanda muna fata haka. Wanda Allah ya ba nasara, dukkan jama'a ragowar su dunƙule su rufa masa baya domin a ci gaba da yi wa jama'a aiki. Kullum mu fatan mu a zauna lafiya. Magana ta biyu, ita siyasa a yanzu, musamman a wannan zamani, tana buƙatar malamai, tana buƙatar mutane masu mutunci, tana buƙatar mutane masu tsoron Allah, wanda jama'a su ne a gabansu. Alhamdulillah, muna gode wa Allah kan jama'a duka ya fara wayewa. Muna fata kada Allah ya bar mu da iyawanmu, Allah ya iya mana. Wannan zaɓe da za a yi, Allah ya sa a yi shi lafiya, a gama lafiya. Dukkan matsalolin da suke damun ƙasarmu, Allah ya mana maganin su.